Me yasa aka kiraye Alqur'ani da azzikiru? Sannan mecece ma'ana azzikiru din? Sai ce innahu muhtamalun ma'anayaini, yana ɗaukar ma'anoni guda biyu azzikir ɗin. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin, annahu zikrun min Allah jalla zikruhu, shi Alƙur'ani ɗin ambato ne daga Allah wanda ambatan Allah ɗin ya ɗaukaka. Ma'ana shi Alƙur'ani ambato ne, zikiri ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya ambaci kanshi, ya ambaci ayoyin shi, ya ambaci annabawan shi da masoyan shi a ciki, ya ba da labarin maƙiyan shi a ciki da yadda ya biya hallaka su. Alƙur'ani ambato ne. Zakara bihi ibadahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya tunasar da bayan shi da Alƙur'ani, ya yi musu wa'azi. Fa'arrafahum fihi hududahu, kuma ya sanar da ainihin bayin nashi ƙa'idoji da dokoki a cikin ainihin wannan littafin. Wa fara'idahu, ya sanar da bayin shi game da farillan shi, abubuwan da yake wajibi su yi mishi. Wa sa'ira ma auda'ahu min hukumihi, da dai sauran hukunce-hukunce waɗanda Allah ya ɗiba ya zuba su a cikin Alƙur'ani. Duk Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, ya bayyana wa bayin shi. To kasantuwar Allah ya ambaci waɗannan abubuwan, shi yasa aka kira Alƙur'ani ambato. Dalili na farko kenan. Wal akhar, ɗaya dalilin kuwa, annahu zikrun, shi Alƙur'ani martaba ce, wa sharafun, ɗaukaka ce, wa fakharun, kuma abin alfahari ne, liman amana bihi, ga duk wanda ya imani da shi, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, Allah ya so shi, Allah ya mutunta shi. Wa saddaqa bima fihi, kuma ya gaskata abin da ke cikin Alqur'ani, kama qala jalla sana'uhu, kamar yadda Allah wanda ɗaukakar shi ko ainihin yabon shi ya ɗaukaka, Allah ya ce: wa innahu la zikrun laka, shi Alqur'ani daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga mutanenka.